Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya ara mana rayuwa da kuma lokaci, ya kuma tara mu a wannan bigire mai albarka, musamman ma'ana a wajen babban shehinmu, malaminmu, a Sheikh Malam Ibrahim Kaduna, kuma amini ne na kusa ƙwarai da gaske, ana tare shekara shekaru. Alhamdulillahi, musamman muka taso tun daga jihar Nasarawa, kuma ina tafe da babban gwanin Alƙur'ani na duniya ma baki ɗaya, wanda ake ce ma Gwani Ari Cambariya, ko kuma a ce Gwani Yakuba, shi kuma daga Maiduguri. Ya kawo mun ziyara gwanin Kefi, a garin Kefi, kuma yana bibiyan karatun malam, musamman ko da yaushe suna tare a karatu. Muka yi magana da shi don mu zo mu ziyarci malam kuma ya ga malam ido da ido. So alhamdulillah, gashi muna tare da malam a wannan wuri mai albarka, kuma muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. A tare da mu mun samu rakiyan gwanayen Alƙur'ani wanda suke wannan gari na Fafe, kusan har mutum uku. Musamman in na ambaci mutum ɗaya daga ciki, akwai wani Malam Murtala, tattare da shi da abokanan rakiyansa duka muna tare a nan, sun yi mana rakiya don kawo malam ziyara. Alhamdulillah, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Bayan haka, babban abin da ya ja hankalinmu, musamman ni da kuma shi shugaba Gwani Ari kenan Borno Cambariya, don kawo wannan ziyara ta musamman wajen malam, shine musamman ƙoƙarin da yake wajen faɗakarwa. Alhamdulillahi, malam ba abin da za a ce a cikin karatunsa sai dai a yi wa Allah godiya, musamman idan aka ɗauki fanninmu na almajirai 'yan tsangaya. Kusan ko'ina ana bibiyan karatunsa, ba don komai ba saboda adalci da yake wajen faɗan gaskiya. Kamar mu yadda aka sani, mafi yawanci mu almajirai 'yan tsangaya, mu ba 'yan ƙungiya ko ina ba ne. Ba ƙungiya. To amma alhamdulillah, mu duk inda gaskiya take karkata muke. Gaskiya ita ce a haƙu da abi. To alhamdulillah, malam yana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen daidaita gaskiya a kowane ɓangare a mustawarsa na a karatutukansa. Saboda muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga jin wannan, shi muka ga ya kamata mu kawo masa ziyara, duniya ta shaida cewa almajirai makaranta Alƙur'ani za mu ari bakinsu mu ci musu albasa na Najeriya baki ɗaya da kuma na ƙasashenmu na Nijar, a Kamaru, Chad, inda dai Hausa take, lallai suna bibiyan karatunsa kuma suna amfana da shi ƙwarai da gaske. Wannan mun ari bakin 'yan tsangaya ga baki ɗaya mun faɗa, tun da wani abu ne ma'arufi wanda duk inda muka je muna jin haka kuma muna ganin haka. Da wuya ka samu wani gwanin Alƙur'ani wanda bai da karatunsa ɗaya zuwa ƙwaya 10 a wayansa. Wannan kuma ya ta'allaka ne da faɗan gaskiya da ake yi. Duk inda gaskiya ta zo a faɗe ta. Wani ya da laifi a faɗi laifinsa, wani shi ma da laifi a faɗi laifinsa, wani yana kan daidai a faɗi daidansa, wani baya daidai shi ma faɗi, wani shi ma yana daidai a faɗi daidansa. Wannan shine adalci. Saboda malam, muna maka fatan alkhairi, Sheikh, kuma muna godiya, muna kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa ka kuma inganta ka akan wannan jihadi da kake yi da wannan karantarwa da kake yi, musamman wajen tsayawa akan gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙarfafe ka, ya kuma albarkace ka, ya albarkaci bayanka, kuma Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan turban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine makasudin ziyara da muka kawo ma shi Sheikh. Shi kuma Sheikh, kamar yadda na faɗa, muna tare da shi shekara shekaru ƙwarai da gaske. Da wuya a ce zai yi wata lacca a ko ina ka ga ban samu text ɗin wannan laccan ba. Da a cikin garin Abuja ma ne nake, ina ganin kowane karatu zai a kowane masallaci zan halarta. To sai dai kawai nisan wuri, amma duk da haka ban taɓa zuwa ba ko sau ɗaya, amma duk laccan da za a yi sai an turo min. To kaga wannan soyayya ai ta kai, amintaka kuma ta kai. Saka muna fata Allah ta'ala ya karfafe ka, Allah kuma ya inganta bayanka, Allah kuma ba da ikon faɗan gaskiya, Allah ya daumar da kai akan wannan turba da kake kai na faɗan gaskiya, Allah kuma ya saka maka da alkhairi. Bayan haka, Sheikh ya ce ko za a yi wasu dai.
Mu dai samu ko da ayoyi, dukkan mu gaba ɗaya kowa ya karanta Alƙur'ani, domin shi ne littafin da ya haɗa mu.
Gaskiya ne.
To.
Yawwa, to bismillah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Ba sai na riƙe hannuna ba, haka kawai zan yi.
Haka zai amsa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. ملة أبيكم إبراهيم هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
نعم.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. سورة المؤمنين مكية وهي 119 آية. صدق الله العظيم.
Masha Allah.
Jazakumullahu khairan. To, ko da aya biyu. Da yake mu ba ɓangaren mu ba ne.
Ai, ba
masu Alƙur'ani ba ne, amma dai aƙalla muna son masu Ƙur'ani.
Ce kada ko da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
نعم.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
نعم.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
نعم.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
نعم.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
نعم.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا.
نعم.
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
نعم.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصيهم وعدهم عدا.
نعم.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Haka.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Na'am.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na ɗan karanta ne ɗan abin da iya jagwalgwalawa, a yi haƙuri, da ruwayar Duri anil Imam al-Kisa'i.
Na'am, masha Allah.
Ruwayar Duri anil Imam al-Kisa'i.
Kisa'i, na'am.
Kuma alhamdulillahi na koyi wannan ruwaya daga malamina a Sheikh Abdulrahman Abubakar Azzamfari, wanda a yanzu haka shine shugaban abin da ya shafi musabaka Alƙur'ani na Abuja da kewaye, ɗaya daga cikin manyan malamai na fannin Alƙur'ani, wanda malami ne masani duk waɗannan ƙira'o'i ingantattu guda 10, riwaya 20 suna nan a kan shi, kuma yana karantar da su ɓangare daban-daban. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Yanzu ga ɗan uwa kusa da ni, za mu saurari Alƙur'ani ko da aya biyu zuwa uku, abin da ya samu. Jazakumullahu khairan. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka wa malam da alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم عن اللغو معرضون. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم على والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون.
للزكاة. نعم.
والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لفروجهم حافظون.
نعم.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
نعم.
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
نعم.
والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Allah ya saka ma malamai da alkhairi. Wannan ziyara da su malam suka yi, Allah ya saka masu da alkhairi.
Haka yayi? Sorry. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
بارك الله.
عفوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزي إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هديني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ولا غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتيكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. سورة الأعراف مكية وهي 206 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب نزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكر للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية هلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala, musamman wannan ziyara da wayannan gwanaye suka kawo mana, gwani Yahuza Nasarawa da kuma shi gwani Ari, suka zo musamman, suka takakka suka zo wajen Sheikh Malam Ibrahim Kaduna. Kuma mu da muke wannan gari suka yi inviting ɗinmu, muka zo muka samu Sheikh. Dama dai muna tare da Sheikh kowane lokaci, karatuttukansa da kuma al'amura na yau da kullum. Mukan zo wajen shi mu neman shawari, musamman yadda yake ba mu goyon baya, yake ba masu karatun tsangaya goyon baya da shawarwari, ko da shi muna tare da shi. Saboda haka mun gode wa Allah, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka wa Sheikh da alheri. Insha Allah kuma kowane lokaci muna tare da shi da izinin Allah, da shawarwarin da yake ba mu da kuma karatuttukansa, saboda kasancewa ya tsaya wa gaskiya. Allah ya taimaki malam, Allah ya karfafi malam, Allah ya saka masa da alheri. Su kuma wanda suka kawo wannan ziyara, su ma Allah ya saka masa da alheri, amma Allah ya mayar da su gidajensu lafiya. Mu kuma da muke, Allah ya zaunar da mu lafiya. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Mana za ka ɗauko wata ruwaya ta musu, tunda an buga wani, an buga wasu, da a samu wata ma a buga duka. Qur'anin na haka yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين، إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه، يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
الله أكبر.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko muna maraba da manya-manyan gwanayen Alkur'ani na Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya. Ala ru'usihim Gwani Yahuza daga Keffi ta jihar Nasarawa. Mun ziyarce shi a kaman shekara 2 da ya wuce, kuma shi ma gashi yanzu ya rama mana ziyara. A cikin bayanin da Gwani ya yi ɗazu, yana cewa su ba 'yan kowace ƙungiya ba ce, ni kuma ina cewa bal su 'yan ƙungiya ce. A cikin wannan surar da Allah Tabaraka wa Ta'ala, sura ta 58 a aya ta 22, da Allah ya ambaci 'yan aljanna, sai ya ce gwani su ne 'yan wannan ƙungiyar. Da ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasuluhu, a can ƙarshe sai Allah ya ce ulaika hizbullah, ga ƙungiyar kuna, ulaika hizbullah. Kuma me Shatibiya shi ma ya gaya mana ƙungiyar su, da ya faɗo ainihin masu Alƙur'ani, ya faɗi karamominsu, sai ya ce ula'ika ahalullahi was safwatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, hulahum biha ja'a alquran mufassala, alayka biha ma ishta fiha munafisan wa bi nafsaka ad-dunya bi anfasiha al mala. Kenan lalle gwani ku ɗan ƙungiyar Qur'ani ne, ku ne ahalullahi, kamar yadda Annabi ya ce masu Alƙur'ani su ne ana kiransu ahlul Qur'an, kuma su ne ahalullahi wa khasati, ɗan ƙungiyar Allah kenan. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ƙwarin hadda, Allah ya ƙara ikhlasi. Wannan ziyara da aka kawo mana, muna godiya ƙwarai da gaske a wannan gari namu na Fafe, a ƙarƙashin Bwari Area Council a cikin birnin tarayyar Abuja, suka yi takanas ta Nasarawa suka kawo mana ziyara a wannan gari namu na Fafe. Muna godiya ƙwarai da gaske. Gwani Ari shi kuma takanas ta Borno, ya tsallako wurin jihohi guda huɗu zuwa biyar ya shigo wannan jiha ta Abuja. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya saka muku da alkhairi. An kawo mana ziyara a wannan fada, ko in ce wannan gida na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna hafizahullahu, Wanda irin wannan ziyara dama manya-manyan malamai sukan kawo mai ziyara akai-akai. To yau alhamdulillahi daga cikin ziyara ɗin da muke istiqbali, yau mun yi ziyaran Qur'ani da ƙahuwansa. Allah ya saka muku da alkhairi. Barakallahu fik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, to za mu miƙa abin magana zuwa ga wanda ya tara mu gabaki ɗaya, ogan mu kwata-kwata a Alƙur'ani, insha Allah.
Ba ne mutum. Barakallah. Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسمعون كلام الله حتى يسمع كلام الله يريدون أن يبدلوا كلام الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Saba'i مكية وهي 54 آية. صدق الله العظيم.
Masha Allah. Yona.
الله.
طيب.
الله، الحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu da ziyara ta waɗannan gaggan mahaddatan littafin Allah Alƙur'ani, wanda matuƙar an riƙe wannan littafi na Allah.
To babu wanda ya kai su daraja a cikin bayi sai wanda ya riko da abin da suka riko da shi. Ni matsayata sananna ce, kuma kullum ina ƙara bayyana ta domin shine fahimtata. Babu yadda za a yi mutum yana karanta Ƙur'ani ina ƙin shi. Babu yadda za a yi. Ni Allah ya sa mun son masu Alƙur'ani. Ko da ba na cikin su, ni ba ni da Ƙur'anin, to almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamati. Ta nan na ɓoye. Ni ba Alƙur'anin, amma kuma mutum yana tare da waɗanda yake so, in ji manzon Allah. Ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Mutum yana tare da waɗanda yake ƙauna ranar tashin alƙiyama. Babu ko shakka Allah ya sa mun son gwanayen Alƙur'ani, makaranta Alƙur'ani, kuma daga kowane irin ɓangare suke da kuma kowace irin ruwaya suke karanta Alƙur'ani, domin shi Alƙur'ani dai Alƙur'ani ne. A wannan gaba nake ƙara ƙarfafan masu karanta Alƙur'ani. Da me nake ƙarfafa su? Akwai abin da za ka same shi ta hanyar ƙoƙarinka, in ka dage sai ka samu. Akwai hadda Ƙur'ani, akwai kuma iya karanta Ƙur'ani. Amma akwai abin da duk ƙoƙarinka shi ko baka samu, sai abin da Allah ya kasa ya baka, shine zaƙin murya. Zaƙin murya, yadda ka ga bawa, to shi Alƙur'anin Allah yana so a karanta shi da sauti daban-daban. Don haka duk wanda ya karanta sai ka ji irin nashi sautin daban, yanda Allah ya yi shi daban, kuma haka yake karanta kuma Alƙur'anin ya yi daɗi. Kada mutum ya wahalar da kanshi dole sai ya yi daɗin murya wani ko ta wani. A'a, ya tsaya yadda Allah ya bashi, domin daɗin murya abu ne wanda yake muhiba ce ilahiya, kyauta ce Allah yake yi ga wanda ya so. To wanda Allah ya masa wannan kyauta, hakika ya samu rabo mai girma. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan Alƙur'ani ya cece mu. Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu. Akwai gaba da za a ga ina ta yawan matsawa a kanta. Na san da yawa gwanaye mun tattauna, tana damun mu, shine yadda ake tsangwama almajirai in suna bara. Shi yasa kaga bani son bara. Muna roƙon Allah ya ba mu hanya da almajiri mai karanta Qur'ani zai daina bara. Allah ka ba mu wannan damar. Mai karanta Qur'ani ya wuce kaskancin roƙo, ya wuce haka nan. Don haka ke gani muke abin nan. Ko ta magana da nake ɓoyewa, ban cika faɗar ta ba, amma zan bayyana mana dan ya zama me yasa ake faɗin haka nan. Gwamnati ta kubce daga hannun masu Alƙur'ani, ta koma hannun maƙiya Alƙur'ani. Yawa, ko dai su maƙiya Alƙur'anin ke hukunci da kansu, ko kuma yaransu da suka rena ke hukunci. Don haka mai Alƙur'ani bai da daraja. Wani gwani ya taɓa ce mun, me yasa ba za ku yi kira ba a riƙa ɗaukan nauyi maimakon ku yi ta faɗa da bara? Wato mai faɗa da abu ba ya taimakon abu. Ina so mai Ƙur'ani ya san haka. Kai ne ka san daraja Alƙur'ani, domin dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Kai ka san darajar Ƙur'ani, amma shi faɗa yake da Ƙur'ani. Kada ma ka sa rai ya taimake ka, kada ka sa rai zai baka goyon baya, kada ka sa rai zai yi maka wani abu. Kamar yadda wani ɗan mission, wani irin masu wa'azin Kirista, ya shigo garin Masar, garin Azhar, yake cewa sanamhul qur'ana min qulubikum wa sudurikum, mu da sannu za mu share Qur'ani a zukatanku da ainihin duk abin da kuka riƙe na Qur'ani za mu share shi, ku dawo ba Qur'ani tare da ku. Yana gaya ma wani alaramma gwanin Qur'ani. Sai alaramma ya tashi bashi amsa, sai bashi amsa a aikace. Sai kira wani yaro yana wasan ƙwallo a abin nan, suna ta wasan su, sai kira yaran, sai ya ce kai karanta Qur'ani. Ya ji yaro ya karanta, sai da aka tsaye da shi. Kai ma na gaba karanta, shi ma ya karanta, sai da aka tsaye da shi. Sai ya ce matuƙar ƴaƴanmu na zama su koyi Qur'ani, ba za ku yi nasara akan mu ba. Kaga ya bashi amsa a me? A aikace. Ɗaya daga cikin manyan malaman Azhar Sharif shine ya koya ma wannan ɗan mishan hankali, ya kuma gaya mai Qur'ani littafin Allah ne. Don haka Alƙur'ani in Allah ya baka shi, ya ma kyauta wadda take ainihin mafi mafi girma. Ba wata kyauta da Allah zai maka da tafi ya baka Alƙur'ani. Babu ko shakka ni ina biye da duk wani shafi da aka ce mu koma tsangaya ko aka yi magana kan tsangaya, kuma hankali na yana kan tsangayu, ina ganin abin da ake yi tun daga su Malam Yahaya yau Bajode, sunan garin ne ai Bajode, Malam Yahaya Bajode da sauran manyan gwanayen Qur'ani. In kana bin wayata zaka ina kallo koya mai karanta Qur'ani ake ganin yana kuskure wurin karatu, to ya dai iya Qur'anin, kuskure ko dama wannan ba a abin nan ɗinsa.
Ƙarin shawara ga 'yan uwa masu ɓangaren karatun allo, wato wannan ɓangare na ilimin tajwidi, mu yi ƙoƙari mu ƙara da shi. In kana da kyau ka ƙara da wanka, kuma gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Wannan ƙur'anin naku ne, ku ne masanansa, to tajwidin ma naku ne. Tajwidin yana nufin shine kyautata furta harafi. So duk abin da za a ƙare da shi na ilimi, ina maraba da shi, kuma ina godiya, don ba baya aka maida ni ba, ba kuma ƙur'anin nawa aka ƙwace ba, an ƙara ni ne gaba. So a yi ƙoƙari a maida hankali wurin ilimin tajwidi, wanda yanzu yadda ne karatun nan, Allah kaɗai ya san kurakuran da na yi, kuma ni ina kurakuran na kuma yadda ina yi kuma, amma sai ka ga a haka ɗin da jagwalgwalan na ɗaran ma wani, wani kuma ya ɗaran mani. To in aka zo aka ce wani e wuri kaza da wuri kaza kayi kuri, to ba ni jin kunya kuma in zauna a koya mani in gyara, don gobe in naje kuma kan in sake maimaita wannan kuren ɗin. To don haka ina kira ga 'yan uwa almajirai mu dage wannan gefe, gwanaye a tsaya tsayin daka wannan ilimin a yi shi. Akwai ɗan uwa da ya yi wani ƙoƙari, ina yaba masa, kuma ina fatan mu yi ƙoƙari a kusance shi a ga wace hanya ya biyo. Akwai Gwani Suraka da yake Kura. To na ga shi ma ya yi ƙoƙari wajen ganin an kashe bara. Wato kaga ana kyara almajiri, ana faɗa mashi maganganu, ana kore shi, abin baya mana daɗi. To amma dole mu ma akwai ƙa'idojin da ya kamata mu bi wajen ganin mun gyara waɗannan matsaloli. Ya za mu gyara su? Kuma muna iya gyara su. Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Babu ko shakka na yi murna da wannan ziyara. Babu wata ziyara da ta kai a ce makaranta Alƙur'ani sun zo inda kake. Wannan ita ce mafi girman ziyara. Don haka na ji daɗi, na gode, na gode ƙwaran gaske a madadin 'yan uwa duk da muke tare a wannan wuri, wanda da yawa sun fita ba su nan. To insha Allah muna muku godiya, muna muku fata alkhairi. Shi dama Gwani Yahuza shi nawa ne wannan, muna nan tare. Shi Gwani Malam Murtala, to ba ma sai na maimaita ba, shi kullum ana tare, da wani abu ya taso zai kira na. Gwani Malam Ma'ilu, duk muna tare. Shi ko Malam Gwani Ari, wanda dai mun ji karatu ba mu so ya tsaya ba, to ba dare ba rana muna tare ta hanyar wannan kafafen sadarwa na zamani. Kuma Allah ya sani ina ƙaunar shi, ina ƙaunar duk ƴan uwa masu Ƙur'ani. Ɗan uwa gashi kullum ina ganin gwani muna tare, hasko mana gwani a gan shi. Suna daga cikin masu ƙoƙari wurin karanta Ƙur'ani. Duk gaba ɗaya Allah ya saka da alkhairi. Darajar mu shine wannan littafi na Ƙur'ani da Allah ya ba mu. Idan Allah ya taimake mu muka yi riko da Alƙur'ani, to babu ko shakka za mu rabauta a nan duniya, kuma za mu rabauta a lahira. Ina godiya, ina godiya, ina ƙara godiya. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Mun gode da ziyara, mun gode da ziyara, mun gode da wannan ziyara. Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Hassan ya yi mana karatu da ruwaya ta Khalaf, ruwayar Khalaf. Ƴan uwa sun karanta da ruwayar Warshu. Ni na karanta da ruwayar Duri anil Imam al-Kisa'i. Duka dai shine Alqur'ani. Shine din dai Alqur'ani. A'a, shi ai gwani ba a magana. In dai aka ce Gwani Ari, to magana ta kare kankat kenan. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Assalamu alaikum. Sai jawabin rufewa ko da minti 2 gwani, insha Allah sai a rufe mana da wannan jawabi daga
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a wannan bigire mai albarka, kuma shehi muna masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya tare mu ƙwarai da gaske, ba 10 na arziki aka yi mana ba, 1000 na arziki aka yi mana. Daga cikin mu ma duk mun daɗe ba mu ci naman kaza ba saboda yanayi na wannan lokaci, amma alhamdulillah kan kowa ya hani'a. Muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Kuma bayan haka gwani ya ja hankalinmu har ma ya ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba, kuma ya kafa mana misali da babban gwaninmu, gwani Malam Siraqatu, wanda ni ina da yara guda biyu yanzu haka a gunsa, in yana ji na ƙwarai da gaske. Kuma duka yaran nan sun gama makarantar Almumtaz, za su tafi jami'a ma, sannan suka aka ajiye jami'an suka tafi wajensa. Alal haƙiƙa gwani Malam Siraqatu yana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kiyaye kar yaro ya je bara, tunda magana da malam ya yake da ƙwarai da gaske. Duk yaron zaka kai masa, to kai zaka mafi yawanci dai a ɓangaren sa akwai ɓangaren da Ana yin zama irin namu, amma ɓangaren sa za ka kai masa yaro, za a nema za kafin ka je ma, dan mu yaran kafin mu kai sai da aka kama ɗaki. Kwarai da gaske, wurin kwanan su ba ruwan shi, kai za ka nemi ɗakin ka ka kama, kuma kai za ka ɗauki nauyin abincin da yaron zai ci ta fuska biyu. In ma yaron yana da girman da zai riƙa dafa abincinsa ko yana sowa, ko kuma shi gwanin da kansa kaga an bashi kuɗi lokacin abinci, yara ga su ba iyaka, nawa kuɗin abincinka? ₦200. A ba wannan, wallahi abin da zai baka maki ko bata baya yi, ai na baka na safe, ko nawa na baka, kaza na baka. Duk yawan yaran nan in kana zaune abin zai baka mamaki. Saboda haka muna fata kamar yadda malam ya yi mana wannan fata, lalle dole ce take sa a tafi bara, amma Qur'ani ya fi ƙarfin a ce mai neman sa yana zuwa neman bara. To abubuwa ne na ƙasa yadda aka tsinci kai a ciki, kamar yadda Sheikh ya faɗa, kayan namu wasu sun ƙwace. In ba ka ba da a baitul mali ake ciyar da wannan tafiya. To yanzu mafi yawanci in ka kalli yara wanda a ɓangaren wanda suke zuwa karatun Alƙur'ani, mafi yawanci yaran marasa nauyi, marasa ƙarfi ne, wasu marayu ne, wasu daga ƙauye ne. Malamin ma wallahi in aka kawo maka yaron, kai zaka taimaki, don wanda zai uban yaron bai da abin da ma zai taimake shi, sai dai tunda Allah ya ajiye ka ne, abin da Allah ya kaddara kenan kai kake kai yara su zama sun samu tarbiyya, ko da mutum bai karatun ba dai ya zama mutumin kirki. To bayan da zaka yi, tunda haka Allah ya kaddara ya ajiye ka, aikin ka kina sai ka karɓa. Amma muna fata Allah ta'ala ya kawo mana wannan gyara, ya kawo mana wannan ci gaba. Babu wani alaramman Alqur'ani wanda ni na sani wanda shi ke so yaro ya je bara, babu. Mu dai iya waɗanda na sani muke zagayawa ƙungiyace muke magana da su, babu. Domin lokacin da yaro na zai je bara ya ƙwace ma lokacin da ya kamata yana karatun ma. Kuma haka nan Allah, inda za a ɗauke wannan wahala da kake gani ta neman abinci, wallahi tallahi duk ƙira'at ɗin da ma za a iya koya su, amma ana sakin su ne saboda wahalar neman abincin. To muna fata kamar yadda malam ya kira, duk inda wani mai hannu da shuni yake, makarantun allo ya ɗauki nauyin makaranta ɗaya, ka ɗauki nauyinta sai tal ɗin na ce ka sanar da ka ce wannan malam iya almajiran ka kina shi, kuma malamin ya haƙura kar ya ƙaro wasu, su tsaya iya nan, su tsaya iya nan. Yaran ka nawa ne? Guda 50 ne. To kar ka ƙaro, mun yarjejeniya da kai, ko ba gaskiya ba? Ka tsaya iya nan, ni na ɗauki nauyin abin da za su ce su ta karatun nan. Kuma ina son ka kawo wani malami da zai koya ma yaran na tajwidi, za a samu wannan ba iyaka. Wallahi tallahi malam, akwai wani farfeso Wakawa, Allah ya ji kansa, ya rasu. Jami'an nan ta Maiduguri da aka buɗe ta sojoji sun ɗauke shi. Ni a makaranta na muna cikin maganan, ya zo ya ɗauki nauyin, ya ce ni da kaina ce in je in nemo malamin da zai koya Larabci, in nemo malamin zai koya ruwayat ga baki ɗaya, in nemo malamin Turanci na kowane fanni. Shi a kuɗinsa na albashinsa zai riƙa biya. Wallahi tallahi ba gwamnati ba. Ya yi wannan niyyan, mun yi wannan shirye-shiryen tun da muna da wajajen karatun. Allah ya karɓi ransa, muna fata Allah ya gafarta masa. Muna roƙon kamar yadda malam ya ji hankali, Allah ya kawo wanda za su yi wannan. Mu ma Allah ya ba mu mu yi. Ai ba muna so ne a ɗauki nauyin namu ba, kuma zalika ala Allah bi aziz. Mu ma Allah ta'ala ya ba mu falalan nasa, ba ma sai wani ya taimaka mana, mu taimaka wa kanmu. Sai dai almuhim abin da malam ya ji hankali shine gyara ne, yadda cewa zan gyara, kowa yadda zai ce gyara, ko ba haka ba? Idan da kowa ya yadda ya zama malamin kansa, duk ba da ba sha wahala ba. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam, muna godiya, lalle mun ji daɗin wannan ziyara da muka kawo maka, da amma shi masoyi haka yake. Saboda haka lalle mun ji daɗin wannan ziyara da muka kawo, Allah kuma ya saka da alkhairi. Kuma muna godiya da hidima da aka yi da mu. Sannan muna godiya ga dukkanin wani makarancin Alƙur'ani na tsangaya, yanda kake nuna mana soyayya. To ni ina godiya da bakinka masu ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Wannan kuma soyayya Allah ya tabbatar da ita har zuwa aljanna. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.